Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi insha Allahu ta'ala. Maza da mata da suke ta neman haihuwa ba su samu ba, albishirinku, ga sirrin samun haihuwa, ga laƙani na samun haihuwa mujarrabi insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take ɗakin mijinta, amma tun da aka yi aurenta har kawo yau ɗin nan ko ɓari ba ta taɓa yi ba. To insha Allahu in dai har haihuwa kike nema, to ga sirrin samun haihuwa, ga laƙani na samun haihuwa mujarrabi insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne tun da ya yi aure har kawo yanzun nan amma matarsa ba ta haihu ba, matarsa ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Yana ta so matarsa ta samu juna biyu ta haihu shi ma ya ga 'ya'yansa. To insha Allahu ga sirrin da idan an yi shi za a samu haihuwa da izinin Allah. Mata da maza da suke ta neman haihuwa, to insha Allahu in har kun yi amfani da wannan sirri kamar yadda muka faɗa, to za ku samu haihuwa bi iznillahi ta'ala. Kuma Allah zai ba ku 'ya'ya na gari. Allah zai ba ku 'ya'ya wanda za ku yi alfahari da su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri in dai namiji haihuwa yake nema, in dai mace haihuwa take nema, to a yi amfani da wannan sirri a ga ikon Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi da izinin Allah. Duk namiji da yake da mata, amma tun daga auro matarka tun kuna shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10, amma matarka ko ɓari ba ta taɓa yi ba, ba ta taɓa samun ciki ba. To insha Allah kai kuma kana ta so matarka ta haihu kai ma ka ga 'ya'yanka. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirri za ka samu haihuwa. Matarka za ta samu juna biyu, matarka za ta samu ciki insha Allahu za ta haihu kai ma ka ga 'ya'yanka. Ko kuma mace ne ma da kanta da take ɗakin mijinta, ya tun da mijinta ya auro ta tun suna shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10, amma ba ta taɓa samun ciki ba ko ɓari ba ta taɓa yi ba. To ita ma tana ta so dai ta samu ta haihu domin ta ga 'ya'yanta. To insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirri to za ki samu haihuwa, za ki samu juna biyu, za ki haihu ke ma ki ga 'ya'yanki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ko shekara nawa namiji yayi da aurensa in dai ba ka samu haihuwa ba, to in ka yi amfani da wannan sirri da izinin Allah za ka samu. Haka zalika duk daɗewar aurenki in dai har kin yi amfani da wannan sirri to za ki samu haihuwa da izinin Allah. To shi wannan sirri idan namiji ne magidanci yake so zai yi shi da kansa, ko kuma a'a mace ne take so za ta yi don Allah ya ba ta haihuwa ko don Allah ya ba ka haihuwa. To da farko ko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, To ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan ya alwala, sai mutum ya fesa turare a jikinsa. Bayan ya fesa turaren nan, to sai mutum ya yi sallar nafila raka'a biyu. A raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a. A raka'a ta biyu za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama, to sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Rahman da niyyar Allah kai ne mai ba da haihuwa. Allah, ina neman haihuwa a wajenka. Allah ka bani haihuwa, Allah ka bani haihuwa, kuma Allah ka bani 'ya'ya na gari, Allah ka bani 'ya'ya masu albarka. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To ana karanta Suratul Rahman ɗin ne kullum 33 tsawon sati 3, kullum 33 tsawon sati 3. To a ranar da aka cika sati 3 cir, to washe gari kuma za a samu rago ko tinkiya sai a yanka, sai a sadakar da wannan nama. To wallahi wannan sirri duk namiji da ya yi don matarsa ta samu juna biyu ko don mace ta yi don ta samu juna biyu ta haihu. To wallahi duk wanda ya yi wannan kawai ya zuba wa sarautar Allah ya ga yanda Allah zai yi insha Allah. Allah ya taimake mu, bisalam.